Jiya na bidiyo na magana cewa masu kuɗi ya kamata su riƙa shiga cikin 'yan uwansu masu kuɗi suna neman aure. Mutane da yawa sun kira ni, "Abdul, me yasa za ka yi wannan maganar?" Wato wani zamani muka tsinci kanmu, 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi da talakawa sun ɗora wa kansu girman kan cewa lallai sai mai kuɗi za su aura. Sai zamana cewa in dai ba ka da kuɗi, yarinya ba za ta kula ka ba, har takan zagi ɗan uwanta mai ƙaramin ƙarfi akan abin da ita ba za ta iya siya ba, babanta ma ba zai iya siya mata ba. Sannan su da kansu masu kuɗin sukan yi complain, suka shiga wata 'yar jarabawa sai su ga yarinyar da suka ɗauko daga wani background suka canza mata rayuwa ta zo ta yi disappointing ɗinsu. To a iya fahimta ta da ɗan binciken da ne akan soyayya ta wannan zamanin, ko matuƙar ba a samu daidaituwa na background ba, to yana wahala a samu soyayyar gaskiya. Yanzu misali, yar mai kuɗi za ta taso ta ce ita ba za ta auri talaka ba, tana da hujja saboda background ɗinsu ba ɗaya ba. Tun tana shekara 5 take wasa da kaza da yogurt, takan duba gwangwanin madara ma ta watsar da shi a falo, mamanta ta kalle ta ta ce sorry. A ɗauke ta a kai ta makaranta ta yi karatu a Dubai, babanta ta dawo ta girma ya mata alkawarin za ta auri wani ɗan gidan tsohon kwamishinan kuɗi. To kaga in kai ka je ka tsara ta a matsayinka na talaka, za ta kalle ka ta ce no, ba zai yiwu ba. To a nan sai ka gaya min dalilin da yasa yar talaka za ka je ka mata magana ta wulaƙanta ka. Wallahi wata yarinya in ka mata magana ma sai ta zage ka. Kare mara zuciya an ce ba a san ka, ka kasa ganewa. Ni ana turan screenshot da irin cin mutuncin da 'yan mata suke wa mutane. Shi yasa zai baka mamaki idan ka shiga unguwanni haka, sai kai mota biyu da 'yan mata masu neman mijin aure. About the same time a wannan unguwar zaka iya mota ɗaya da samari. In ka tambaye su me yasa ku ga 'yan mata unguwar ku ba ku aura ba, za su gaya ma duk sun wulaƙanta su. Yar mai kuɗi ta ki talaka tana da hujja. Ka gaya mun hujjar da zai sa yar talaka ta ki talaka dan uwanta. Kuma the worst part shine yawanci in mai kuɗi ya zo neman aure, zai wahala ya samu wacce take son shi tsakani da Allah. Shi yasa har yanzu ina kan bakana, talaka ka je ka nemi daidai da kai, in ta yadda ku yi aure, ku yi aure. Mai kuɗi har yanzu ka wanke mota ka shiga cikin 'ya'yan manya ka nemo mata aure in soyayyar gaskiya kake nema. Idan ka dawo trenches, wallahi zai wahala ka samu soyayyar gaskiya. Masu tambaya na kuma a comment section, to ya kake so a yi da 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi da sauransu? Su mazan masu ƙaramin ƙarfi ya kuke so a yi da su? Ko shi namijin ya zama talaka ne wa rayuwa laifi? One love tare don da yake son magana da ni ya duba namba na akan profile dina. Ku mana sharing kuma na dueting na wannan bidiyon.
Ko dan iska. Akwai wani munafiki wai dan Bello. Kwanan nan ya fito ya fitar da wata sanarwa cewa ya samu daga wata jarida, wanda ita ba wannan jarida muna nan muna bincike a kanta. Asalin jaridar ma ta suwaye tukunna? Domin duk jaridar da za ta yi yarfe da kazafi wa malamai, ba ma ɗaukata jaridar Allah da Annabi, ta munafukai ce wallahi. Muna nan muna bincike akan wace jarida ne dan Bello ya samu wannan. In mun gaba kuma za mu gaya muku wallahi. Amma dan Bello, zan faɗi maganganu guda uku zuwa huɗu. Na farko, a biography dan Bello ba mu samu yana da alaka da wata makaranta ta addini ba, ba mu samu yana da alaka da wasu malaman addini ba. A taƙaice dai babu wani abu alama da ya nuna dan Bello yana da alaka da addini ta hanyar karatu. To ban ga dalilin da zai sa mutumin da bai san girman ƙarya da bala'inta ba, bai san girman yarfa da sharri da bala'insa ba, ya zamanto a gurin su zaka dinga ɗaukar labaru. Ka zama sakare wallahi. Mutumin nan ya yi ƙarerayi aƙalla yanzu guda uku kenan aƙalla, banda sauran da muke bincike a kai. Na farko, mutumin nan ya yi ƙaryar an raba wa malamai naira miliyan 16 shida. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Har da fake receipt yaron nan ya ɗora a kan shafinsa cewa ga kuɗin, ga receipt ɗin da aka raba malamai. Amma duk bincike, from all indications, ya tabbatar da cewa ɗan Bello ƙarya yake, ba a yi wannan abun ba. Wannan zaka gaskata? Mutumin nan ya yi ƙarya wa Murtala Sule Garo na Kano.
Yanzu fa wannan wanda ya maganan nan, da zaka ce Garba Kora ya fi shi hankali da aiki da hankali, da sai ya jawo ka. Ka shiga ɗakin Allah, masallaci, kana kiran wani ɗan iska, kana kiran wani munafiki. Ai babu ɗan iska da munafiki da zindiki illa wanda zai shiga masallaci, ɗakin Allah, ya haman bari ya zo yana ƙarya. Domin in dai za a aiki da kitabu wa sunna din, in dai za a aiki da tafarki da koyarwar manzo Allah sallama, ba haka ya kamata kai ba. Qur'ani ke ba mu labari a cikin suratul Isra, yake cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kada ka yi magana kan abin da baka da ilimi, domin kai baka da ilimi akan abin da ya faru. Tunda wai kai yanzu ma zaka je ka binciken, to sauran me kake da ba zaka je ka binciken da ka ba ka zo kai sharin ka ba? Domin Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ilimin ka da ganin, kada kai magana kan abin da baka da ilimi, domin.
Da iliminka da ganinka da jinka abin hisabi ne a gare ka. Kai yanzu ka buɗe baki ka sharara wannan rashin hankalin. Number one, ka ce kai baka yi, kun ce za ku yi bincike, kuna nan kuna bincike akan Wikki Time by then ku fita ku ga jama'a. Why can't you wait sannan da ka bayar abin da kai finding, ka gano gaskiya, sai ka zo ka faɗa mutane? Me yasa ba gaggawan me kake yi da ba za ka tsaya kai tunani ba? Yanzu misali makarantun nan an faɗa akwai a Kaduna, akwai a Jos, akwai a Kwaya Kusa. Kwaya Kusa zuwa cikin Gombe, daga inda kake karatun nan zuwa Kwaya Kusa gaba da bai fi awa 2 ba. Ai kamata ya kaje makarantar sai kai mana bidiyo irin wannan: ga makaranta an gyara, an yi fenti, an yi renovated ɗinta a lokaci kaza, rana kaza. Amma baka zo ka yi ba. Abin da Dan Bello ya faɗa, in ka ce yayi abubuwa kusan guda uku wanda ƙarya ne, dan adam tare yake bai cika kuma. Dan Bello ya ce za ku yi Quran Festival, gaskiya bata fito ba. Dan Bello ya ce ana zama a Kaduna, malaman Izala ɗan yan uwanku ba ko wanda sun tabbatar da cewa ana zama. Sheikh Abdul Fatayya ya ce is part of the meeting, an kira shi, an gaice shi, kuma ya je da kana bai kansa ba. Ku kai shi kotun, ƙarya yake muku mana. Kawai ku propaganda yanda ka san wallahi yan Kannywood ma sun fi ku hujja, ko Garba Kora ya fi hujja, domin Garba Kora zai zo soki burutsun shi sai ya kafa hujja. Dole ne sai sun je sun nemo fact saboda gudun kar ai abin da za a je a dawo. Yanzu wannan magana ta daga cewa kuna nan kuna bincike, in kuka yi bincike za ku zo za ku yi tonon asiri, za wannan kaɗai ya nuna how incapacitated and incompetent you are. You are not even worth to be called ɗalibin ilimi, ba ma malami ba, because as a ɗalibin ilimi baka magana sai kana da fact, saboda ita wannan ayar za ta zama to hujja a gare ka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, na ƙara biya maka ita. Ƙoƙari za ka dinga duk abin da zaka buɗe baki kai magana, ka tuna cewa wannan abin naka zaka bar accountability. Shi fa lamarin Ubangiji ba fa iya arna ya ƙyale ba, ba kuma iya musulmi ya ƙyale ba. Allah ya faɗa mana: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu alla illa al-haq. Duk abin da zaka yi magana akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi Allah, ka faɗi gaskiya. Ya za ka hau mambari ka zo ka tsula irin wannan ƙaryar? Ai kamata ka je kai bincike, ka kawo hotuna da yanda kullum kuke cewa izala da hujja ake ta. To wannan izala da me kuke yin ta ku? Da tumasanci ko da hauka ko da shirmi ko da buzaki a masallaci? Dala in za ku je ku karatu, ku je ku karatu. In za ku je ku karo ilimi, ku je ku goge. In kun tabbata cewa kuna so ku kara malam, zuwa ku je ku nemo makarantun da aka ce malam, ko shi malam ya zo ya ce ba haka aka yi ba. Sai kenan, simple as ABCD. Siyasar ci da addini ba ta kare a Najeriya. By 2027 kowane malami yana masallacin shi, wanda ya tafi kasuwa ya tafi kasuwa, wanda zai aiki zai aiki. Amma a labe da sunan malanta aje ana karɓo kuɗi za a gina makarantun ƙarya da masallatan ƙarya, wannan ya ƙare, ba za mu bari ba. Mun gaya 'yan siyasan nan, duk malamin da suka san sun bashi kuɗi ya je gina masallaci, bai kawo musu hoton masallaci ba ko bai kawo musu hoton makaranta ba, su gaya mana malamin kuma su faɗa mana a garin da ya ce, za mu je mu tabbatar da yayi ko bai ba.
Yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa karko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Da duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙari sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba kuma asumai ba ne, malaman nan fa ba mala'iku ba ne, masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san alkhairi ne.
To Ashek Malam Aminu Daurawa, assalamu alaikum. Annan ina maka nasiha kuma ina da mai baka shawara, dan Allah ka fita daga harkar kes ɗin Bala Lau Dan Bello, domin baka san me yake faruwa ba. Babu kai aka yi, baka yi shawara da kai ba, baka san lokacin da suka je suka kai kamfani ba, baka san lokacin da aka yi musu auren ɗin kwangila ba. Idan da za a baka Kur'ani a shek a ce ka rantse da girman Allah abin da Dan Bello ya faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne, wallahi ba za ka rantse ba. Kuma da ni da kai mun san cewa Qur'ani ya faɗa mana: wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada kai magana akan abin da baka da ilimi, domin da iliminka da ganinka abin hisabi ne a gare ka. Hadisin manzo Allah ya ce mai tarku ma la ya'ni, ka fita abin da babu ruwanka. Wallahi idan za a ɗauki Qur'ani a baka a rantse a ce shin wannan abin da Dan Bello ya faɗa ƙarya ne, wallahi ba za ka iya rantsuwa ba. Kuma yanzu malam za ka yi tafiya London, za ka tafiya Ingila, za ka tafi Europe, ka je ka yawon da'awa. Me yasa? Saboda ka je ka gane idanka. Dan Allah, lokacin da Dan Bello ya faɗi waɗannan hujjojin, akwai makarantar nan a Jos, akwai a Kaduna, akwai a Borno, akwai a kusa. Dan Allah ka aika wani ya je yi. Wato ina mamaki wace irin izala mutanen nan suke amfani da ita. Wannan abin so muke a bata ta wuce.
Amma da mu kuke ana ɗaukowa, wallahi dumu za a dinga fito da su. Wannan a cikin 1%, a cikin 100%, wallahi 1% kawai aka fito na irin abubuwan da malamai suke. Kuma ba malamai aka taba ba, ba addinin musulunci aka taba ba, su in person aka taba. Kuma wani dan Bello ko a irin wannan kadir wallahi ya taimake su. Domin a ce a tafi a bar su a haka su dinga karɓar kayan aiki ba sa ginawa, ba su kwangila su ƙi su place, wannan an ci amanar Allah, an ci amanar musulunci, an sai karsa to ake wakilta. Idan ɗan siyasa zai zamba cikin aminci, basarake ya zamba cikin aminci, ɗan kasuwa ya zamba, to idan waye rage a cikin al'umma? Malamai. To idan har za a zargi malami cewa an ba su kuɗi su je su gina makaranta, an ba su 2022, an ba su 2023, still kuma ba su je sun yi ba, dan wani ne zai zama amintacce a cikin mutane? Kaga ashe babu kenan. To malam, irin waɗannan abubuwan wallahi muna da su, thousand of them. Abinda muke so malamai shine, ai idan an ce dan Bello baya Najeriya, ai wiki time na Najeriya, ai suwar ka suna Najeriya. Wallahi babu wata kotun, ko kotun musulunci ko kotun turan ba wacce za ku kai a ba mu samaci wacce ba za mu je ba. To dan haka dan Allah ku fita daga wannan zancen. So muke abin ya tsaya, magana na har gaban iyayen mu ta ji, kuma sun kira mu kuma sun mana nasiha. To mun niyyar mu batta, to bai kamata ka taso da ita ba. Domin idan za a taso ita, wallahi idan aka ci gaba da faɗin irin waɗannan abubuwan, wallahi kan mutum ma ba zai ɗauka ba. So ba daidai ba ne ba. Wannan bawan Allah lokacin da yana fito da abin yan siyasa ko kowa murna ke yana addu'a yana shi mai albarka. Dole da man Qur'ani ya faɗa mana wa yada wal insana bi sharri du'a bil khair wa kana al insana ajula. Da da ku da mu gaba ɗaya kowa jin daɗi yake dan Bello yana aiki. Duk lokacin da wani ban karɓo wani abin ka kake kai ya taimaka sai ka gyara. Kai ya taimaka sai ka gyara. Ni ina mamaki in za ka bashi ba wanda ya sai ce wai magana dan Bello kare ake. In kana so kare ta, ai shi wanda aka faɗa na da baki ai. Da shi da sakataren da spokesperson ba za su yi fitowa su ce kare ake abin ba. Domin ga hujja kuru-kuru an faɗa, an fito da kamfani account, an faɗi sunan makarantar, an faɗi tax, an faɗi komai da rana da date da aka yi. Dan Allah ku kawo date of commission ko date of renovating. Ba za ku iya kawowa ba. Ashe kaga ba ai ba kenan. Wanda ya ɗau abin nan ya bayar aka zo aka faɗa duniya, an gaya muku baya raye. Ko shi wanda aka zo aka ce an bashi kuɗin shi baya raye, zo ya kare kanshi mana. To dan Allah wannan abin a daina. Tunda an ba da haƙuri, an ba da haƙuri, mun yi shiru, to bai kamata Sheikh Amin Daura ka ɗauko ta ba. Wallahi muna ganin girman ka. Wa yake shiga harkar ka? Kullun addu'a muke maka da fatan alkhairi. We know dan Kwankwasiya ne kai. So dan Allah Sheikh, wannan magana ta tsaya haka. Ba ma buƙatar a dinga janta. Abin da ya faru ya faru, mana roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba.
Yawa. Ƙarya kake, ƙarya kake ɗan Bello. Ko baka isa ka mana tutse ba. Mu muke da abin faɗa. Kana can kana ka rasa me za ka yi da ka ringa ɓarar kana mana ɓallalliya? Ya kai sai wallahi. In a arama. Dan Allah arama ka fito da hujja dan Allah mu gaji da wannan ɗan Bello dan Allah da annabi. Gaba ɗaya mun je wajen taro sai mu rasa me za mu faɗa. Mun rasa wata irin rantsuwa za mu musu da yaƙewa. Dan Allah ka fito da takardu a rama a manuna. A rama ma balalau. Ka fito da takardu. Wannan dan Bello in baka fito da takardu ba za ta kure mana. Kuma yan tabbata ce masallacin nan. Dan Allah dai fito da takardu dan Allah ma balalau. Yawa dan Allah arama mu mun rasa me za mu ringa to gaske da mabiyan mu. Kai ba hankali dan Bello. Muna nan za mu fito da hujja. Sirri malam yake yi.
J'ai du mal à imaginer.